Wannan kungiya ta People Voice Alliance, a first quarter of this year din nan akwai abubuwan da muka karkata a kansu.
Ci gaba da aikin taimakon marasa ƙarfi, musamman ɓangaren waɗanda aka zalunta, da kuma ɗaukan nauyin karatun marasa ƙarfi da wasu daga cikin ayyukan jin ƙai ga marasa ƙarfi da ƙungiyar People Voice Alliance ke yi. A wannan karan da muka shiga shekara ta 2026, mun ji ta bakin shugaban wannan ƙungiya na People Voice Alliance, Ambassador Comrade Nazifi Shugaba Sese. A nashi ɓangaren ya yi ƙarin bayani ne game da shirye-shiryen wannan ƙungiya.
Sunana Ambassador Comrade Muhammad Nazifi Musa Sise, President na People Voice Alliance. Mun shiga sabuwar shekara, kuma kamar yadda ka faɗa, sabuwar shekara ta fara nisa. Abu ne wanda muke yi dama kuma tun kafin shekarar, ba a yanzu ba ne muka fara ƙirƙiro shi. Abu ne wanda mun yi shi a rubuce dama, jiran lokaci ake a fara gabatarwa. To, wannan kungiya ta People Voice Alliance, a first quarter of this year din nan akwai abubuwan da muka karkata a kansu. Na farko shine me za mu yi wa su waɗanda suke membobinmu, domin duk abin da People Voice Alliance take yi ba ta wa membanta. Wannan assignment na bayar, duk abin da za ka gani ba za ka ga People Voice Alliance ta mana ta ba, sai dai ka ga ta ma wasu. To, akwai members na People Voice Alliance wanda akalla ba a ƙasar ba muna da executive akalla a national zan iya cewa miliyan 1 executive, ba wai members ba. To, kuma har a sama da miliyan 1 ma ba wanda kuma za ka ce yau ga wanda People Voice Alliance ta yi minuting ta mai wani abu face dan abin da ake ma, wanda kuma dama wannan ba wai abu ne wanda ya taka kara ya karya. To, a daidai wannan shekaran mun ba ma su kansu membobin namu da executive dama, domin suna da mabukata wayanda suke da bukatar tallafi da taimako. A wannan shekarar ta farko, a wannan first quarter din of this year, ya zama na zamu mai da hankalinmu wa tallafawa, misalin manyan da wannan weather ta zo a wannan shekarar. Zaka ga ana yawan ciwace-ciwace, yawan rashin lafiya. An ka je asibiti za ga asibiti ya cika, kuma wasu ba kuɗin magani. Mun ba su kansu memban namu su kawo mana inda suke da yawan wannan matsaltsalin don mu je mu magance musu, mu tallafa musu wajen lafiya da kuma duk abin da ya zama na ba zai gagara ba, insha Allah. To, wannan shine program ɗin da muke sa ran za mu fara insha Allah. Zai zama first February za mu fara, saboda yanzu haka muna haɗa list ɗin adadin wajen da ya kamata mu je da kuma cost ɗin abin da hakan zai iya ci mana. To, da kuma ƙulla halaka da MOU tsakaninmu da asibitittukan da in an duba mara lafiya an ga cewa dole asibiti za a tura shi. To, a yanzu ne muke muna kan kulla MOU tsakaninmu da asibitittukan da za mu dinga tura marasa lafiyan da muka je muka ga abin su ya fi karfin a musu a gida. To, wannan dai shine abin da People Voice Alliance ta karkata a kai, sai kuma wani abu da za mu jira in lokacin ya yi sai mu faɗa, tunda akwai abin da akan iya bayyanawa, akwai abin da kuma sai ya tabbata ake bayyana shi.
Kwanakin baya sakatarenka da ke riƙe da kudancin Najeriya, mun hira da shi, kuma ya faɗi jajircewanka da kuma yadda wancan wuri suka riƙe al'amuran da sauransu. Ta ina za ku ƙara ƙarfin gwiwa don ɗinke ɓarakar kowane shiya kamar yadda shi sakatare ya faɗi?
Wato shi kan shi Comrade Abubakar Sadiq Ashir sakatare ne na People Voice Alliance wanda zan iya cewa tun da aka kafa ta ba taɓa yin kalar shi ba. Akwai sakatarorin da suka rike kujeran shi, amma dai samun kalar shi abu ne mai matukar wahala. A wannan dan kwana biyun da na ɓoye fuskata ba a gani, kasantuwar nauyin jiki da stress, akwai a dawo wannan da nai, akwai waɗanda kamar yadda na ce a cikin People Voice Alliance ba ma memban mu ko makamancin haka. A dawo wannan da nai, akwai waɗanda na zo na samu takardar da na fara kallo akan tebur ɗina an ƙara musu albashi. Bayan kai ga magana da kowa ba, da na bincika sai na ga shi da kanshi a cikin kuɗin shi ya musu wannan ƙarin albashi, kuma ya yi rubutu wajen tabbatar da cewa duk wata zai dinga cirewa daga albashin shi yana ƙara ma waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, wanda suke da ƙaramin samu a People Voice Alliance. To, gaskiya sakatare ne wanda ni akan shi bana haufi. Da a ce zan aza kujerata Salin alin, to zan iya ɗauko shi in sa shi a wannan kujera. Shi kaɗai ne wanda nake da tabbaci da tunani da kuma nazarin ko da na kauce ba zai gaza ba. In bai yi abin da ya fi nawa ba, to ba zai yi wanda ya ƙasa da nawa ba. Tabbas mutum ne haziki wanda a wannan kwanakin da ya zama na bana nan, duk da a yanzu haka yana Benin City, amma shi yake kula da har garin Kaduna. Shi ya ɗauke wannan responsibilities ɗin. To gaskiya mutum ne haziki, kuma batun abin da yake faruwa a can abu ne wanda na tabbatar yana yin shi fiye ma da yadda aka tsara mishi zai. To gaskiya ba mu da haufi a kan shi, sai dai mu mai fatan alkhairi.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran ƙungiyoyin da muke da su, da fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen ƙungiya na People Voice Alliance, musamman ɓangaren jin daɗin marasa ƙarfi da kuma ɗaukar nauyin karatunsu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji,